Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Kaduna na cewa gwamnatin jihar Kaduna ta fara saka wa bankuna jan fenti da sunan gini ba bisa ƙa'ida ba. Rahoton ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar Kaduna ta taɓa shafa wa bankunan jan fenti a shekarun baya, sai dai mai girma gwamnan ya yi burus da lamarin. A yanzu dai tari ya tayar da haƙarƙari, inda ake tunanin jan fentin da gwamnatin jihar Kaduna ta shafa wa bankunan tun a shekarar na 5 ga watan taran shekarar 2022 zai fara aiki a halin yanzu haka. Hakan ya ƙara buɗe wata sabon faifai ne inda ake zargin cewa duba ga yadda bankunan suka ƙi bin umarnin gwamnan don ci gaba da amsan tsofaffin kuɗi ne ya sa yanzu aka taso da maganar domin tantance yanayin ginin da bankunan suka yi ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ya zo mana a hukumance. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu, sannan idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.